Uwansa ya ɗauki makami masa rauni ba. Duk wannan aiki ne na masu ƙaramin imani, suka ajiye imanin, suka aro kafurci ƙarami suka sanya. Allah ya kare mu. Wala yantahibu, wa fi riwayatin wala yantahibu nuhbatan zata sharafin yarfa'u an-nasu ilayhi fi absaruhum. Yace duk mutumin da yake da imani ba zai iya tada ƙura wanda mutane za su taru suna kallon abun suna Allah wadai ba. A daidai sanda aikata wannan, to bai da imani. Duk inda mutum ya aikata wata barna, jama'a suka taru suna kallon abun, to kawai abin da ake so ku ɗauka shine a daidai lokacin da ya aikata bai da imani. Yanzu sai abin da ake buƙata shine yanzu ku masa addu'a akan shaidanin da ya zo ya sa shi cire rigar imani ya aikata ba daidai waɗannan, nan gaba in ya dawo Allah ba shi nasara akan shaidan ɗin. Abin da ake so kenan, ba dinga kururuta abin da ya aikata ɗin ba. Irin abin da 'yan social media suke a yau haramun ne a musulunci, haramun ne. Kaga mutum ya fake mutane yana ɗaukar su a kyamara, ba su sani ba, eh? Ba su sani ba, kuma ya ɗora ya haddasa sharri, ya haɗa fitina. Ga can wani yana aikata ɓarna kullum, gashi na a social media. Wani abu da na gani jiya ya tada min hankali, irin masu prank ɗin nan, so suka samu wasu mata, Allah sa da matan arna ne, ba san a sha ana ɗaukar su a kyamara. Ya zo sa mata aure, tun yana mata magana ba ta so, yana mata magana ba ta so, akan yana so ya lalata da ita. Ya dinga cewa zai ba ta kuɗi, zai ba ta 500, zai ba ta 500,000. Ta ce da aurenta da farko ta zo da ƙarfin imanin ta, gwada ba musulma ba ce, tana da auren zai tinkare ta. Amma da ya maganan kuɗi, ya ce zai ba ta 500,000, sai ta ɗanyi sanyi, ta ce ba za ta aikata ba, da miji, tana da miji. Ya ce to zai ba ta miliyan 1. A nan ne ya shawo kanta. Kuma abin da zai ba ku takaici shine shi ba zinan yake so ya yi ba, amma gashi sun ɗana kyamara sun ɗauke ta sun ɗora a duniya. Kun fahimci abin da yake nufi a nan? Yanzu idan mijinta ya ganta, me zai faru? Ta yunƙura za ta yi zina, aurenta ba zai mutu ba? A aurenta zai iya mutuwa. Ta irin wannan masifa ne. Sauƙinta ma dai arna ne suke yi, musulmi bai kamata ya wannan ba. Muna musulmi ɓarnar da suke shi ne a samu wani ya aikata ɓarna, sai a ɗora su a social media, ko ga shi ya lalata da yarinya ƙarama, sai a ɗauko shi a ɗora shi a duniya, ita a kare fuskarta, shi kuma a bayyana fuskar shi. Wannan haramun ne a musulunci. Ai yana da yan uwa ko? Mahaifiyarsa idan ta gani bai goga ma tashi hankali ba? Eh? Ƙannensa, karanta shi mana da ƙanne 'yan mata, ko yana da 'ya'yan mata, bai goga musu, bai bata musu mutunci ba? Amma da kama shi aka yi, aka kai shi wajen hukuma, aka je aka masa hukunci secretly, in wasu sun sani wasu ba su sani ba ai. Amma ka bayyana ma duniya barna da ɗan wanka musulmi ya aikata, to ba kyau, ba kyau. Kar ka aikata barnar da duniya za ta taru a kanka tana kallon ka a matsayinka na musulmi, ba kyau. Kai kuma mai son tona asirin ɗan wanka musulmi ka bayyana ma duniya, shi ma ba kyau. Allah ya kare. Malaki cewa alhadithu fi sahihaini ma'a hadithi Abi Dharrin fihima aidan qala.
Akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min abdin qala la ilaha illallah thumma mata ala dhalika illa dakhala aljanna. Babu wani mahalukin da zai ce la ilaha illallah kuma ya mutu akan wannan, bai canja ba, bai koma kafurci ba, bai koma cikin shirka ba, ya furta kalmar shahada, ya musulunta, akan wannan ya mutu, ya mutu yana musulmi, to zai shiga gidan aljanna, zai shiga gidan aljanna, ko ba raɗe ko ba jima. Idan ya aikata laifuffuka kamar da za mu zo mu ji, laifuffukan za su kai shi gidan wuta. Amma idan aka shiga gidan wuta aka ƙona shi gwargwadon laifin da ya yi, to zai fito kuma da gidan wuta, za a fito da shi a kai shi gidan aljanna a sakamakon la ilaha illallah. Idan kun tuna mun karanta a baya a kutuba ko, inda musulmai masu sabon Allah za a kai su gidan wuta a musu azaba na gwargwadon irin laifin da suka aikata, inda manzon Allah sallallahu alaihi zai je ceto, ya nemi izinin Allah subhanahu wata'ala ya je ceto na al'ummarsa a gidan wuta, a ba shi dama ya fitar da duk wanda yake da imani misƙala zarra. Za a ba shi dama ya je mala'iku su fitar masa da su. Wata rana kuma zai sake dawowa gurin Allah subhanahu ta'ala ya nemi izini na a ba shi dama ya je ceto mutanensa a gidan wuta. Allah ce to an ba shi dama ya je ceto duk wanda yake da imani rabin misƙala zarra. Nan ma wasu da yawa za su fita. Wata rana zai sake dawo gurin Allah kuma ya gaisuwa, sai Allah mutane na, yana son a ba shi dama ya je ceto mutanensa. Sai Allah ce ya ba shi daman ya je ceto wanda yake da rabin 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 miskalar zarra na imani. Saboda haka Annabi zai je ceto su, ya zama an kwashe mafi yawan mutane daga gidan wuta. To wata rana kuma sake dawa ya ce yana son ya je ceto, sai ya je samu wanda suka rage a gidan wuta, sai waɗanda suka ce la ilaha illallah, ba abin da suka aikata na alkhairi in ba wannan ba. A nan ne zai gaya ma Allah ya ce ba wanda suka rage a wuta sai wanda suka ce la ilaha illallah, ba su aikata komai na alheri ba. Sai Allah ya ce da kaina zan ceci waɗannan. To Allah da kansa ne zai ceci waɗannan. To shine ma'anar duk wanda ya ce la ilaha illallah ya mutu a kai zai shiga aljanna. Duk gwagwarmayar da za a sha da duk bala'in da za a sha a gidan wuta, ƙarshen al'amarin da zai shiga aljanna. A wata fassaran kuma, duk wanda ya zo mutuwa ya furta kalmar shahada, ya ce la ilaha illallah, ta zama kalmarsa ta ƙarshe, to zai tafi gidan aljanna kai tsaye ba tare da wata ukuba ba. Annabi yana gama Abu Zar wannan. Abu Zar sai ce wa qultu, na ce wa in zana, ko da ya taɓa yin zina? Annabi ce ƙwarai kuwa. Wa in saraka, ko da mutum ya taɓa yin sata, zai tafi gidan aljanna? Manzo Allah sama ce eh, wa in zana wa in saraka. Na ce ko ya aikata zina ko ya aikata sata, ko barɗe ko bajima, zai tafi gidan aljanna. Kuma qala fi rabi'a, sai faɗa a karo na huɗu, ala ragami an fi Abi Dhar. Yace ina gaya maka wannan ne Abu Zar, ko Abu Zar baya so, ko Abu Zar baya so sai sun tafi aljanna. Kasan shi mumini yana ganin girman mai sabon Allah, yana ganin girman sabon Allah, ma'ana yana ganin girman sabon Allah. Shi kuma Annabi sallallahu yana kallon girman rahamar Allah din ne, ya girman rahama din. Amma zar yana ganin cewa yanzu mutum ya yi zina, Kuma ya tafi aljanna. Shi abin da ke dubawa kenan, girman zunubi irin na zina ya tafi aljanna. To manzo Allah kuma yake dubawa girman mai rahama ta Allah subhanahu ta'ala. Mutum ya yi sata kuma ya tafi aljanna. Abu Zar yana mamaki a ce wanda ya sata ya tafi aljanna. Manzo Allah sama kuma yana nuna masa girman rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha yadullu ala annahu lam yanfi an zani wa sariqi wa sharibi wal qatili mutlaq al iman bil kulliyya. Wannan yana nuna maka kan cewa duk girman waɗannan laifuka, da wanda ya aikata zina, da wanda ya sata, da wanda ya sha giya, da wanda ya kisan kai, duk ba a ce musu kafirai ba, sai aka ce sun aikata aiki irin na kafurci. Yanzu idan musulmi ya kashe musulmi.